Me nufinki?
Ba komai mai gida. Yanzu na tashi fa.
Wato mu can mun kwana muna aiki muna ko kuma nan kun kwana kuna sharar barcin ku, maimako a tashi tun safa mana dumame ba za ta tashi ba. Ko dan waken da muke ci a kurkuku yanzu gwamnati ta sa ido a kanmu, an ce mu daina cin waken. Kuma yau ma ba wake aka ba, kunu aka tashi da shi.
A can ɗin?
Eh.
To ai ni tun da na tashi ne sallah na koma na kwanta.
To.
Ban ma san rana ta yi ba.
Ai ba za ki sani ba. Kunu aka ba ne ne?
To mai gida, da aka yi kunin aka ba ku, ku da barayin ai ba ku da bambanci.
To.
Ba ku da bambanci da ku da barayin.
Mu ma barayin ne.
Tunda ku kuna gurin su ai a kulle suke.
Ye.
Yawwa, su kuma gwamnati suna yi ne saboda tausayawa.
Kina nufin mu ma yanda muke kulle su mu ma muna kulle kanmu kenan.
Eh, da ku da su ai ba bambanci.
Ta.
Ai kuma gwamnatin suna yi ne suna tausaya muku. In suka yi wa barayi ai har da ku mai gida.
To.
To nawa kake kawo mana tsakin a nan nake tuƙa muke ci?
To ba fa na son jama'a su ji. Dan kin san abu ne na sa ido. Dan tsakin nan da kin ce ina zuwa da tsaki gida za a rinka shi kenan muna ɗebo kayan kurkuku.
To ai ba ƙarya ne ba.
To ishu da Allah ya isa.
Ai shawara ne.
Ya isa. Kin san dai ba ma ce wata ran mu da muke rikiya wata ran sai a raka.
Yanzu ba dama in baka shawara ka je can ka yi masifa ka zo nan gida ka ce za ka mun.
Ya ina kullun keken ne?
Ni ban san da makullin yake ba, ina nan na ce maka za a yi babu makullin kace za ka samu wani. Ni ina ruwana da maganar makullin keke.
To. Dai Allah ina jin ma sai da shi zan yi, wallahi sai da shi zan yi. An ce za a kawo mana shinkafa bashi, mun da mai shinkafa idan an kawo min zan karɓi kamar buhu sai in je sayar masa da ni in na raba kuɗin buhun ma wallahi bashi zan yi. Wallahi Allah ya kyauta mu da komai namu na bashi ne, komai namu na bashi.
Wai me dalilin kukan nan naka ne? Menene ma kai ne? Ni na manta tun farko ban tambaye ka ba. Laifin me kai ne aka kawo gidan nan? Har zaka dame mu da kuka.
Ai dole ne in kuka. In har na gaya ma abin da ya faru da ni har aka nan gidan, sai ka tausaya mu.
Wa ka kashe?
Wallahi ba ni ina ni da kisa. Ni wallahi ko kiyashi ban taɓa kashewa ba, bare kuma ɗan mutum.
Amma ka dame mu da kuka, menene laifin naka da yasa aka kaka nan?
Ai dole ne in kuka. Wato tana ne miki soyayya da ita, tana so na, amma iyayenta ba su so na.
Eh.
Auren dole da wani sai ta bar garin. Iyayen kuma suka tashi ko su zo suka kama ni, wani na ɓoye.
Kai ka ce baka san da take ba?
Ni wallahi ban san inda take ba. Ni inda na san take har zan ishe har zan shiga cikin wannan kangi da kunci na rayuwa.
To kuma kai dan ubanka yanzu akan dan wannan guntun laifin shine zaka zo ka dame mu ka kure mana kunni? To bari ni in ci ubanka in hada da naka laifin da nawan hada in riƙe.
Ai ni ban saba. Cikin ɗaki laifin me nema?
Kawai ka zo kana kure mutane kunni don baka da kunya akan wannan abin da bai taka kara karya ba? To karan sake ji wallahi. Don zan saba maka ka bar ganin na jawo ka a jiki. Don abin da ake ka ƴan uwanka ke kawo maka ne na kira ka yasa na ije ka kusa da ni. Don ba wanda yake zama kusa da ni.
Yanzu ka ga wa na ma yanzu zai wajen.
To kai mai shiru. In Allah ya mara kunya.
Laba.
Ka ji kai sarkin ɗaki. Yanzu shi wannan na baka labarin ma abin da ne Allah na tuba ba zai iya magana ba.
Kai kuma me naka laifin?
Ai na gama abin da na ba sarkin ɗaki ni zan fita ma koyi.
Kamar ya? Ai fita ya zama dole.
Ai lokacin muna cuwa-cuwa tun da irin yan kama nan da suka zo kawai suka same mu suka dinga kama suka kama yan uwanmu kawai ni na ga abin ba dama kawai na wanda ɗaya kawai tun yaushe ma
Eh, ka farɗe shi. Ka yi min daidai sarƙa zancen banza kowa ya gama ta gida ya ka kwana. Banza shegen wofi.
kuma da amma in ka za ka taɓa kamun dukiyar mu to fa mu sai a mutu da mu kawai.
Tun yaushe?
Sarkin ɗaki ta wannan fa mai sauƙi.
To akan sa na a makarantar boko na je har makarantar na yanka headmaster hima mai garin na yanka shi, don haka na tsere na gudu. Ana bin bayana aka je na haura wani gano rogo sai aka shaƙo ni, dalilin kawo ni nan kenan. Kuma ta'adi ma ni ban yanzu na fara.
Ba ka son karatu.
To dan me dole ne?
Amma ina jin ka yi ma duniya zuwan zomo.
Da awon
Amma ko ba hago in dai akan haka ne akan ilimi ne. Ka yi ma duniya zuwan zomo wallahi. Ka ganni nan?
na ganka.
Jibirin nan da ke gaban rigata.
101.
To kowa ya sa ta sai ya cire.
Sai ni.
Sarkin ɗaki, dubi ta ni kuma abin da aka bani.
Na gani 707.
To.
Sai ba ka kusa fita ba? Ashe duk ku ƙananan marasa kunya ne, billahi lazi. Ka gani nan?
Eh.
Da ina da primary certificate. Ina da secondary certificate. Ka gani, ina da na high level certificate.
Eh.
Diploma ne gare ni, account and audit. Duk a ciki. A yanzu haka suna ijiye. Yasa aka ce yanzu ka yi iskanci ka bari ma ka yi ilimi tukuna. Ka san ka riƙe kwanan kafin ka yi. Duk wayannan da nake gaya muku ina da su. To gani ne na gama karatun iya ƙarfi na, ba ni da sauran kuɗi ko wanda zai ja min gaba in ci gaba da karatun nan har in samu aikin yi. Zaman kawai na gani ya bai ishe ni fa, ba zan iya zama haka kawai ba, ba ko sisi.
To sai sarkin ɗaki ya ka samu aboki, ni na gama wannan makaranta kawai.
A kai ni ba zan yi aikin ka ba gaskiya. Zumana ka baya wannan da wahala, billahi ne. Ka bi hanya ka tara labi alquran, duk wanda zai wuce ko ran shi ko kuɗin alquran.
To sarkin ɗaki, mu dai mun ce idan mun fita ma sai mun dawo. Dan za mu zo mu same ka a nan. Dan taɓargaza mu yanzu muka fara.
Don Allah don na fita
Ka ga hirar nan da nake da ku? Ka ga hirar nan da muke da ku a nan?
Eh.
Idan na ga daman fita zan fita fira na, sai dare yayin dawon kwanta. Kai ko na tabbatar da ba fita za ka yi ba. Saboda me? Ka kashe mai garin ka ce za ka fita, jama'an gari kowa ya shaida ka kashe mai gari. Ai mu abun mu namu ka gane ba wanda zai gani, ba wanda zai sani, sai dai ai wasu wasi.
Sarkin ɗaki.
Wallahi sai dai ai shayi.
Sarkin ɗaki.
Eh.
Ni kuma kullum na addu'a.
Eh.
Don Allah nake Allah fidda mu. Idan kullum roƙon nake wa Allah fidda mu lafiya, Allah kuma ya raba mu da sharrin mutane.
Kamar shi sarkin ɗaki dan kutumar ubanka mai kake ba. Wannan wai kai wannan me kake
Ka ji da laifin.
Ka taka shi sosai.
Ba kai wannan Za ka zo ka saba mana.
Ka zo nan gidan, wannan gidan ubanka ne. Daga ni. Daga shi. Tashi mana, daga shi mana.
Ƙaramin alhaki da kai, ƙaramin kwaro, ka zo kana neman ka.
Allah ne in ban kashe shi ba na ƙara jibga wani laifin a cikin Kai tafi ɗaki zai kwanta.
Ina za ka je? Shiga ɗaki. Kai da kana ki ka ɗauko tabarma na ka shanya mun.
Wani yaro ga shi nan kamar na rana sai faman wani ya tsoro da kai kawai za ka damu mutane.
Wannan in ni ne da shi na samu.
Na ma duk wanda ya hau. Allah dan martaba annabi, Allah ka ba mu yanda za mu. Wannan abu har yau. Kullum dai kana salamu alaikum.
Mai gida.
Kaya na ci, gammo na ci.
Zuwa.
Kullum ka samu na yau kana fargaba ina za ka samu na gobe.
To zo ka zanna tukun sai ka yi magana.
In zo in zauna.
Eh mana.
To. Ya hayya kuma Allah.
Me kake faɗa? Me kake faɗa?
Me nake faɗa?
Eh.
A to abin da nake faɗa ma baki ji ba kenan.
Sai ka sake maimaita min ai.
To. Duk bayanin da na shigo na yi biki ji ba. Shi ne kike tambaya ta me nake faɗa. Ba wani bayani ba ne, ina bayani ne a kayan cewa kaya na ci gammo na ci. Abinci in ka samu na yau na gobe kuma ya kayar da gumi. Shi ne maganar kawai da na yi gonki.
To mai gida, gashi kuma kuɗin kayan miya na kwana 4 ma akan ka baka bayar ba.
Kuɗin kayan miya na kwana 4.
Eh.
To, na farko da yanzu kin san damuna ce, ni sana'a ta ba ka ƙarfin sana'a ba ce. Dan matsiyar sana'ar kan waƙe nan. In aka ce an fara yin ruwa gobe ruwa, shi kenan kuma mun shiga cikin matsala. Amma kin san cewa da kaka sanin kanki ne mu a wadace muke. Gani, saboda haka ne sai dai ki ta haƙuri har Allah ya hore.
To yanzu mai gida kuma ya za a yi kuɗin kayan miya na kwana 4 baka bayar ba, kuma gashi yau ɗin ma baka da niyan bayarwa. Idan ina baka shawara ka kama wata sana'ar sai ka ce ba haka ba. Ni yanzu kan gada shawaran da zan faɗa inda za ka yarda da shi, sai in ce kawai ka nemi hanyoyin da za ka yi ka san aikin gandiroba kai ma ka kama ya fiye ma mutum. Amma wannan sana'ar kan wanka barci kawai ya fi ma. In ka ji tawa shawaran da zan baka kenan.
Kyau. Kika ce me?
Na ce ni inda za ka ji shawara ta mai gida kawai yanzu ka san hanyar da za ka bi ka samu hanya da za a sama maka aikin gandiroban nan a ce ka yi shi ya fiye maka alkhairi.
To, ke
Aikin gandiroba yanzu za mu shiga sace abinci, mu shiga sace suturu, ai ya fiye maka alkhairi, amma ka zanna haka sana'ar kanwa yaushe zai kai mu?
To ina zuwa. Ai da haka yake ce da ni mai gida na'am. Ka je ka samu bawa na gangare tela ya ɗinka maka buhu ka rinka yawon maula.
Kamar yaya?
Eh, mutanen da sai su wutan Allah shi da ba wanda ya ba su kwandala. A gidan nan da hannunki ki tuka tuwo ki miƙa wa Ibro nawa akai. Ye? Wanda ni ban san ma cewa so kike daman ke ki tura ni ma na ga bala'i ba ma sai yau.
Wata 6. Bala'i? Kamar ya bala'i mai gida?
Rigar aiki ta mutu, iri da mu zo kana gani fati tara jikin wandon ma'aikacin hukuma. Ba a gyara ba. Tsakaninsu da na jeran da aka ɗau albayi. Shi ma an ɗauka in je za a biya waɗanda aka ɗauki bayi, to wannan watan ma an sha.
Lalle ne.
Amma ne kike bai shawara ma ne aikin ban.
Ba za ka yi ba. To mai gida, ai sai ka nemi wani sana'ar kenan ka kama in ba za ka yi ta gandiroban ba.
To da kuma wai ke ma wata kuma in tambaye ki gajiya kika da gani na kika kirkiro wannan magana ko me kike tunani? Mutanen da har abada babu kwanciyar hankali cikin su nuna min guda biyar idan an tara 80 wanda suke masu tsoka. Duk wanda kika ga kin ganye a zarge. Saboda tunani da ya za mu rabu da wayannan bayan Allah da muke tsaro. Domin duk wanda suke tare da su ɗin nan ba mutumin arziki ba ne. Daga ɗan ta'adda sai ɗan ƙurmushe sai ɗan da ya muka tsallako. Su ake ba su fatsarewa duk wani babban mai laifi a ƙasar nan su ake baiwa su tsare shi ne. Wato kin gaji da ni kike so ki tura ni ma na je wurin na kama wani aiki wani matsiyacin ya zo ya fuk ɗaya ya buge ni kenan na mutu ko? Ai magana kice ke matar murgayi.
To ai shike.
Ai magana kice ke matar murgayi. To billahi lazi ni ina gaya miki da ne wannan aikin. Kin san tsarkin mulkin Allah? Gwaran tafi ɗungurungun mutuwa dai abin tsoro ce ba abin tsoro ba ce haka cika da imani gwaran na tafi soja tunda ba za a kai da bindigar bayan ran da kwana ya ƙare. To wannan ko ana ɗaɗa maka rauni da wata wukar ya barka da salati ba ƙare.
To ai shikenan mai gida, amma ya kamata a ce ka kama wata sana'an. Gaskiya sana'an kanwa ba zai ci da mu ba. Kullum baka da wani sana'a banda sana'an kanwa. To yanzu ga irin ta nan, yanzu damuna ne ba ciniki. Yanzu da wata sana'ar kake da shi ina dai da yanzu a sirin mu a rufe ko?
To magana kushe mini sana'a abu a sannu domin da ita na aure ki. Idan ma kika magana cewar sana'ar kanwa ba sana'a ba ce kin yi rashin kunya. Duk abin da na kai ko aure ki kina taso ni sana'ar kenan. Don haka nan ki ba a hankali.
To ai shikenan mai gida, tunda kace ba ka iya bari ba, shikenan sai a ci gaba.
To shi mutum ba zai haƙuri da babu kuma da akwai ba? Ran da ka samu ka ci ran da baka.
Salamu alaikum. Ni daɗi na da ke kenan. Ni daɗi na da ke kenan. Ba wani taron miji da wani abin nan. Miji ko ai ɗan tareraya ne. Aha ragal ragal. Miji fa ɗan tareraya ne. Aha ragal ragal.
Haba mai gida, tun safe.
In gwana ya kamata ki yi dariya.
Me wannan? Me zan wa?
Miji fa ɗan tareraya ne. Ragal ragal. Aha ragal ragal. Kin riga ya kamata ki murmushi mana. Kike fara'a.
Me zan wa murmushi, me zan wa fara'a? Ina fama da yunwa, rabona da abinci tun na jiya da safe, zaka ce min wani muna tarere wannan.
Abin da ya samu ba sai aiki da shi ba kin riga. Waɗannan shi baki. An mune yau ba mu ne gobe ba. Ba duk ba an rage mana level ko? Duk an rage level na bogi da aka kakkara mana ba bisa ka'ida ba. Shugaban kasa ya aiko ya ce duk waɗanda aka yi masa wannan kawai sai aikinka ya kai ka rank ɗinka ya kai ka wannan level za a baka. Yawwa. Eh, yanzu a level 3 nake kin sani an rage mun. Yawwa, na dawo kar sai a hankali kuma.
To hajiya haka ne mai shinkafa ta aiko a baka kuɗin shinkafa.
Oh, ba kuma sai magana wata ya ƙare ba. 28 ba yau, 28. Amma ranar Laraba ɗin nan 1 ga wata, in Allah ya yarda za a yi dariya. Abbatuwa zan je sai na samo cinyar rago bakwai, ki zo ki yi farfesu nan ki dambun nama. Eh, nan kuma a yi soye, to makota ma sai sun ci. Bakin ki na sha na sha. Ranar zami buduri ba komai.
Ya yi shi kenan.
Yawwa, haka nake so. Haka nake so. Wannan kuma a karɓa da haƙuri a ɗinka. Amma in kika zama kin sa na yi hai, tamfarita ta ta hau, to ba zai yiwu ba da ni da ke sai ki ga ana walo silala. Amma da harkar girki tukunya ta nuna, wallahi wannan aikin saboda ke nake yi. Kin daga.
Mai gida, mai gida ke.
Kin daga. Ta bakin naku na yan mata a yiri na na yi. Za mu shiga ne?
Za mu shiga.
To ai ba komai tun da break na fito. Sai mu je na ɗan rausaya.
Yes, carry Can suna aiki. Kai kuma ka taho yawo, ina za ka?
Ina za ni?
Eh.
Yawon banza za ni.
Ni kike da haka?
Kai nake gaya wa haka. Yalla bai, yalla bai, kana shiga hanci da gudun na fa. Wannan ba mutuncin ka ba ne, yalla bai. Kuma inspector Pressure! Kai ma pressure.
Lallai za ka san kai mun wannan.
In sani da wani ka kai, bari in gaya maka. A aikin banza ka samu aikin kurkuku. Kai da ma ba gadarsa kai ba. Ni ai ka san dan iya dai.
Eh.
ASP dan iya.
Eh.
Shi ne ubana ai.
To ka aikin banza ne kai ta dalbace ne. Ni fa Alhaji Umar Faruk dan na san shi yasa na wannan aikin. Ya za ka yi?
To, to shikenan.
Ah, banza yan wasu.
Mu zuba da kai. Amma ana magana asiri a aikin kurkuku ba wai post ba. Dan kurkuku nawa ne ya gudu baka kamo shi ba? Aikin banza, aikin wofi. Mu da mutum zai zama ruwa mu zama wuta. Ya zama kifi mu zama kada.
Kai dan waye kai, kai dan waye kai?
Ni dan gidan dan iya ne.
Dan gidan dan iya ne kai.
Wallahi.
Kai baka san ni ba.
Wallahi wallahi baka sanni ba.
Wallahi ka je ka tambaya. Kai inda ka san ni waye, da ka san wayanda nake tare da su.
Yalla bai, yalla bai, ka daina nuna da hannu, ina ganin mutuncin Pressure!
Baka Pressure! Ni suke da haka.
Na gaya maka.
Da ka san wayanda nake tare da su ba kai zaka min haka ba.
Don Allah ka sa a raba ni da wannan kayan. Ka sa a raba ni da wannan kayan.
Ba komai, zan ga baba yaro. Wallahi zan ga baba yaro. Za ka san zan raba ka da wannan bakacin. Zan ga baba yaro kuma ni ina dan gidan Alhaji Ado Bayero ne. Ni ina da kake gani a yau nake da sarkin Kano. A kore ka da aiki dole ka fita.
To ai shi sarki baya zalunci. Baya zalunci.
Pressure! Just stupid. No sir. Move my brain. You are not respect.
Ko you are not respect. To da akan haka ka faɗa.
I say you are not respect.
Sorry sir. No problem. Sorry sir.
No, no, sorry.
Sorry, sorry sir.
No, sorry, no, sorry.
Sorry. Sorry sir.
I say no sorry.
Sorry sir.
Carry on.
Ko haka kuma ni Allah ya haɗa ni da tsinannen ofisa. Kullum sai shi Inspector Ibro baya ganewa. Yanzu wa za a turo aiki iri-iri ko ina sai an sa an yi fastin ɗina. Yanzu ga shi wajen yin bulo aka turo ni. An tura nan ɗaya bai kashi da yan bursin. Kuma yaran nan suna ganin kamar takura musu. Yan kurkuku su yi aiki. Babu zaman lafiya a kurkuku. Wallahi aikin ma sai in baki. Sai da yake cewa zai gaya sarki, sarki ba korata zai ba, sarki yana bayan mai gaskiya, baya zalunci. A tsaki, ni na sa ka? Ni na sa ka kai satar? Eh? Aiki na harfan nake hukuma ce ta sa ni aikin nan. Ba ni ne alƙalin da na yanke ma hukunci ba. Sanda aka yi suturogalin ɗin kai ka kotu ni ban sani ba. Sai da muka haɗu a kurkuku. Har kake aiki kana kunkuni, wallahi baka isa ba. Ƙarya kake yi. Kai da ba, ƙarya kake yi. Sai na gama, sai na idar wallahi zaka tura baran ka tafi. Kai da ma kai sa'a ba har bai ka kai ba. Basilla ba ka nuna, basilla ka nuna ka kwaci ka rawar Warawa local gamma. Dan ubanka, za mu je.
Ba kawai.
Za mu je. Dan ubanka, aiki yau har overtime sai an yi. Kuma ba na buƙatar gwamnati ta ban sisi, ba ta kanka na fara ba. Ka gama shadda gidan oga ta cika za a je a kwashe. Akwai wanki kuma a gidan abin nan, Sajanduwa.
A bari in gama wannan ma.
To ai gaya ma nake yi, aikin namu yana da yawa, akwai wanki a gidan Sajanduwa shi ma za mu je. Ka bi da kuran nan fa hankali, ni ita nake ji, kuran nake ji ba kai ba. Ka gama tsaf, wanda duk ka zubar sai ka kwashe.
In na gama wannan, na je ne wanki. In na gama wanki, na je ne kwasa kashi. Wallahi ba zai yi ba. Zan nuna man lalata. Wallahi zan nuna man lalata ta. Sajan! Sajan! Yalla bai, kai nake maka magana.
Mato, Mato yaya?
Zo, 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 zo.
To,
Kaina ne yake ciwo.
kamar yaya?
A gaskiya kaina yana ciwo matuƙa. Aikin nan da wankin da kake za a yi da kwasa kashi.
Eh,
To fa sai dai ka nemi wani.
Mato, Mato,
Iye,
Mato, karba mun asiri ka dawo.
ni ka rufa min ne?
Mato, ni za ka yi wasu dabaru? Ni za ka yi warfa ido? Mato, kai wa Allah, kai wa ma'aiki, za ka yi min sanadiyar aiki na.
Ai yau gida zan kwana.
Mato, don Allah ka yi haƙuri.
Wallahi yau gida zan kwana.
Kaga Mato, Mato, don Allah ka yi haƙuri. Mato, Mato,
Ka gani nan, ka gani nan.
kana ina?
Ka gani nan, ka gani nan.
Mato, don Allah ka yi wa Allah ka dawo Mato, za ka yi min sanadiyar aiki na. Wayo Allah, wayo, don Allah ka dawo. Mato, don Allah ka dawo. To wallahi yau ba za ka kwana a gidan uwar taka ba, a kurkuku za ka kwana. Kuma sai na nuna maka ni Sajan Turoki, wallahi tallahi sai na nuna maka cewa ni taurin kai da kangara na bi da su, bar ka gani.
Eh? Ɗan banza ya ku. Bari ka gani. Sai sajan ɗin nan, ina ganin sa haka. Wani santolo santolo, a shi ma yana da ɗan ba a banza yake ba. To alhamdulillah. Ai dai mun rabu da shi. Yanzu nan idan na dubi nan na sa gaba na gabas har gida. Yanzu nan idan na doki nan na sa gaba na gabas har gindin kogon ɗan mai doro. Ina hucewa kuwa sai karkara. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yanzu ai ina yin nan har gida. A'udhu billahi, inna lillahi.
Za mu tafi ba?
A'a.
Nake har gida za mu tafi ba?
Ni fa dama fa ba wai so nake na gudu.
Za ka wai Ni za ka wai Ni za ka wai iskanci.
Ba guduwa zan ba. Kwaran kwatsa ba guduwa zan.
Za ka wai iskanci.
Haba sajan, haba sajan.
Kai, to me tatsi ne ma farkon zuwansa garin nan.
To aka kana da shiri.
Mu sarki ya sa muka kama shi muka nuna masa iyakar gari kuma ya bar ƙasa. Lokacin kuma da aka ce a kamo shi, ni ne mutum na farko wanda na je na kamo mai tatsi ne na kawo shi gaban sarki.
To ai ni ba cewa ne zan gudu ba dama. Cewa aka kana da shiri nake bara in gani ko shirin mu ya haɗu iri ɗaya.
Kai, kai, ina yaro. Ai in sammako kace wani hanya ya kwana. Kaga na yi zamani da da'u fataken dare. Mai zama guguwa ya zama iska ya zama ruwa duk na kama shi. Ya zama maciji na zama kada a ruwa da'u fataken dare in baka san shi ba. Na yi zama. Duk wani zallo-zallo da kake yi kana wani bacewa, wallahi a hannuna kake, a hannuna kake, wallahi gaya maka. Eh, ko ka fito sarari ko kar ka fito sarari, kurkuku must go.
Dan Allah, dan Allah ka gafarta mun.
Wallahi baka isa ba, na yi zamani na gaya maka da wanda suka fi ka kangara, ko ka fito ko kar ka fitowa, wallahi kurkuku must go.
Dan Allah ka sakan.
Kurkuku must go. Yaro, Mato,
Dan Allah kai mun arziki.
ka je ka sake biyan malamin ka je ka sake biyan malamin ka Mato.
Ai dan Allah kai mun arziki, dan Allah kai mun arziki.
Kuje na kuje. Sha'iri kuje. Ka ci ubanka. Ni za ka yi wani mutunci Mato? Baka Ban hana ka ci ba, ban hana ka sha ba, ko har sigari sha kake yi. Amma ni za ka wa rahin mutunci da yake tsinanne ne kai ko? Za ka sa a kore ni daga aiki, to wallahi baka yi ta ba. Kwana nan nake cewa zan sa a sa ka.
Kamar dai sati mai zuwa ne zan zo Abuja din. Yes sir. Yes sir. To shi kenan. To sai na zo din. Yes, wane ne? To madalla, sai an jima Allah bai. A huta lafiya. Me yake faruwa ne a ciki?
Hankaka na same shi ina bai ɗaurarru taba.
An kaka.
Ƙwarai fa. Kuma dama aikin su kenan shi da turoki. Wannan ɗebi abincin ɗaurarru ya kai gida, wannan kuma ya ta kawo musu taba haka. Aikin su kenan.
Kuma gaske nan fa.
Ƙwarai fa. Ne yadda na kama su. Kama su. Ai ni ba na son magana ne sai a ga kamar ko ni tawa.
To ai wannan yana da kyau da kake yi. Saboda gyara aiki ne. Gyaran aiki kake yi wannan. Saboda ka ga irin wannan abubuwa da suke ɓata mana suna a cikin prison. Eh, wannan bai kyautu ba a cikin aikin prison a ce ana samun irin wannan. To ka kyauta. Shi yasa nake son ka.
Nan wallahi nan na same shi ka san shi turokin kanin sa ahala ɗin nan mai yawan zuwa nan ƙofar kurkuku nan, sai a ta cika masa buhu ana ba, sai a ce wai wanki aka kawo.
Eh, shi yasa nake son.
Ya kamata yanzu yan laɓen an kawo wanki a rinka cajewa, a rinka cajewa.
Wato shi ahalan gwaji da yake sayarwa mutane ana cewa cikin prison. A na cikin prison din ne ma ake kawo wa masa ake sayarwa masa.
Bayan fa, bayan fa.
To yanzu abin da za a yi.
Eh, to
Akwai katon prison nan shi na nan. Yana ba su tafi ko?
yana sa eh.
To shi za ka samu sai ka yi wa shi ahalan ɗin wayo. Ka ja shi ciki sai ka zo sai ka haɗa shi da duk abin da ya faru ya samu mu ɗauko shi yadda shi a ciki.
An gama, an gama, an gama, an gama. To an gama yalla bai, an gama.
Yawwa, shi yasa nake son ka.
Kuma an ce za a kawo keke, kekuna da za a raba. Ina son ɗan kwangilan baba yara ya kawo kekuna, yalla bai, ni biyu nake so a bani.
A wancan karan biyu fa ka ansa.
Eh, ai ina da yara, ina da yara.
Wancan karan biyu fa ka ansa.
To duk ba sai da su ne ba ɗan wuyar albashin da ake mana.
Kuma baka gama biya ba ma. Baka gama biya ba.
Ai ba komai yalla bai, za a sayar da za a yi.
To kai dai da baba yaron mutum duk mutanen ka ne.
Eh,
Saboda haka in an kawo zan ajiye maka guda biyu.
to an gama yalla bai.
Amma abin da nake so ka yi wa ahlan kenan.
To a gama.
Kanka.
Ba komai. Eh, za ta duku.
Duku?
Eh, mu da muka ga aiki. Na gode yalla bai.
To shi kenan. To shi kenan. Akwai kyauta da zan mata musamman amma kar ka sare da yawa.
A ba komai, ba komai a.
Na san halin ka. Shi kenan.
Eh.
To lamarin nan na aikin namu sai a hankali. Yau wani ɓarawo ya so ya sa a yi min kasassaɓa. Menene kuwa da an koran daga aiki? Kin san mu a kurkuku doka chief order ya gaya mana duk mutumin da ya sake ɗan kurkuku ya gudu a hannunsa, wallahi ya shiga uku, ya lalace, ko ya nemo shi ko a kulle shi ko kuma in an maka abuwa a kore ka daga aiki.
Yau ba wani ya so ya man ka sassaɓa ba a cikin ɗaurarru. Muna cikin aiki in gaya miki sai ya danna layar zana. Wai shi mato. Kai, ban taɓa ganin hatsabiban mutum irin mato ba, amma na nuna masa ni ne ciroki shi kan ɗan iya. Saboda mu yaron ma ai kakanmu ne, don haka ba za a nuna mana wani asiri ba. Da an yi magana a tafi gidan yari, to yaron shi ya haifi kakanmu. Kan zamanin sarkin Kano Alu. To saboda haka wannan mu harkar kurkuku gadarta muka yi, yaron nan sai ya ɓace a cikin ciyawa. Ya zama maciji, na zama kyanwa. Kina ji na?
Ina jin ka ne.
Ya zama wuta, na zama ruwa. Ya zama akuya, na zama kura, na turmushe ɗan banza.
Gida kai kan ne da wannan sana'a ta ku a bar wasa. Ina za ka san aikin ku ina da muhimmanci, ka ga fa sai 'yan sanda fa sun kama su kai gidan yari. Sannan fa ku fa kuma zo kuma ku yi naku aikin akai.
Mu daman ai amana aka danka mana.
To ai shi ne ka gani? Ai aikin ku muhimmin aiki ne ba dan da ku ba. A gaskiya ƙasan ma ba ta gyara.
A ba za ta zauna lafiya ba.
Gaskiya ai kuna taimako.
Duk wani mai laifi mu ke tsare shi har ya gama shekarunsa ya fitan Allah ya shirye shi shikenan.
Hakika ne gida. To Allah ya daɗa taimaka.
Amin dan Rasulullah. Amin. Wato na baki labari ya zama hazo na zama gajimare.
Gajimare fa kace mai gida.
To kina nufin shara miki ita kenan nake yi tunda na zauna. A'a, abin da na saba ne nake miki.
Ai ka san ya zan ce maka.
To amma an banda sharrin ki duk wannan a ce ya tashi a Liverpool, ai ba zai yiwu ba. To a taƙaice dai ya tashi sama na tashi. In miki daidai misali. Kusan an ce zance ba daɗi solo ne.
Ai ba shi ne da gani mai gida.
Sunan wani ɗan sauka ne. Eh, to ba damuwa. Eh, yanzu ba wani abu da ake buƙata. A'a. Yaya. Daga jin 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 daga jin jin daga jin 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 daga jin jin daga jin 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 daga jin. Allah da sai ki riƙe kurkuku. Kin zama ASP. A ringa ta ASP a ina u iye.
Ka gaji baban
Ta garin dan ta iya soye, ta garin dan ta iya soye, soyanta hada kutade, ta garin dan ta iya soye, ta garin dan ta iya soye, iye. To gaji, zan tafi. A baki nono ki sha. Yawwa, duk wannan neman da nake yi saboda ke ne ja'ira. Wata nan sai auren ki. To, na tafi. Na tafi. To, ni ma sai in kuka. Ni ma sai in kuka. Daga jin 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 daga jin. To, shi kenan. Yawwa, don Allah an ce laifi faɗa kawai banda zagi, domin uwa an ce wa yaro baki yana sauran munsa. Banda zagi. Eh, ko zaki zagi karki ce ubanta kin ce.
Kowa ba da dama. Wannan labarin da kuke wani ai na ƙara sani in sha'awar ta zama tare da ku.
Ya labai wa ake sha'awar zama irin wannan.
Ba daɗi. To amma ni lokacin da nake nan na ji wancan labarin. Yanzu kuma da yake mutumina ina son kai a hankali a nutsan fahimta. Menene ya kawo ka nan gida?
An kai da ni zuwa nan kaddara ce da kuma maganar bashi. Ni ba abin da na bai taka kara ya karya ba. Kaddara ce sannan kuma da maganar bashi kawai.
Bashi? Bashi? Kai subhanallah. Kai. To ake naka mai sauƙi ne wannan aiki. Amma zai ƙoƙari kullum a biya? Ha. Sai mutumina. Allah, ai ni abin da yake bani mamaki da kai, kai tsiyar ana ba da labari sai ka shiru. Ba ka cewa komai, amma dai yau tun da na tana farin ciki yau ya kamata ka bar labarin me ya kaka cikin nan gida.
Sai ɓaran ma na yi.
Kamar yaya?
Gani na yi ni dai ɗan gari ne. To kuma ya na ga baƙi sun zo sun yi kuɗi. Mai alewa ya zo ya yi kuɗi. Ɗan dako ya zo ya yi kuɗi. Kai kowa da kowa kuɗi, sai na gani abin kamar na zagi ƙaruna. Kawai ni kuma da na ga abin kamar na zagi ƙaruna, sai kawai na nemi dillali na sayan gidaje. Wani mutum yana cikin gidansa aka yi cinikin gidan a ban kuɗin. Har na tattara kaya na zan ban gari. Na hau mota kenan ɗan yuniyar ya karɓi kuɗi na. Kawai sai aka kama ni. Ya salamu, ya salamu.
Kama hannu nan. Na gode.
Sannu ga.
Wallahi. Iko Allah ka